An ce ka ce.
Da lamu dai zaɓen fidda gwanin jam'iyyar haɗaka ta ADC zai iya tafka karo da tasgaro biyo bayan yadda gaggan jam'iyyar ke ƙara kartar layin. Da haka ji Alhaji Atiku Abubakar na tabbatar da duniya cewa shine fa mafita a maganar takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar baki ɗaya. Yayin da Rotimi Amaechi rungumo burin gaya wa duniya cewa ma damar ba shi aka tsaya ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC a matsayin ɗan takara na consensus ba. To dole ne fa sai dai a tafi filin fafatawa ƙato bayan ƙaton da ya ce a nan ne zai lashe zaɓe. Har ma an ji Rotimi Amaechin ya fara wasu gore-gore.
Asali da rikicin cikin gida a jam'iyyar PDP ya karkarewa, shi Oyo Makindan PDP ne dai ya bi Bala Muhammad zuwa jam'iyyar APM ɗin da ya bulle na tabbatar da cewa zai taka mata takarar neman shugabancin ƙasa. Sai dai can shi Sanata Abba na jihar Adamawa ne dai da labaran mako aka hanga a jam'iyyar Labour Party tana ayyana mika masa takarar neman kujeran gwamna a jihohinsu. Salin da ita jam'iyyar ADC take faɗi cewa sanarin sinkin bashin da gwamnatin shugaba Tinubu take ciwo al'ummar Najeriya abin takaici ne da dolen dole ta daga kara a kan shi.
Ganin walankiyar waskewar da gaggan jam'iyyar PDP da Wike ya wanke su a baya, inda suka samar da wani tsari ta yadda gwamnan jihar Oyo ya kaddamar da maganar taka takarar shugaban kasa a cikin sabuwar jam'iyya mai haɗaka. Ya sa ministan babban birnin tare Abuja ya samu Wike ya bayyana yana bugun Makindan da ya ce makirci kake kulla kuma a kanka zai kare yanzu. Yayin da a karan farko jam'iyyar haɗaka ta ADC ta bayyana baro-baro tana gaya wa duniya cewa a gaskiya ficewar Peter Obi da Kwankwaso daga jam'iyyar haɗaka ta ADC ya yi wa jam'iyyar mugun raunin da ba haka ta so ba.
Biya bayan kalaman Peter Obi na cewa taka takarar neman shugabancin ƙasar nan sau ɗaya zai yi, ko da kuwa za a ɗaura mara bindiga cewa dolen dole ya zarce. Ya sanya fada shugaban ƙasar Plateau na tabbatar wa da 'yan ƙasa cewa Peter Obi fa ba abin yarda ba ne, domin dai ya kwata haka baya.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4254 a daidai lokacin 'yan Najeriya ke ci gaba da kwarmata kwarmatan kwashe musu kafa game da ciwo bashin da gwamnatin Tinubu ke ci gaba da a Najeriya. Yanzu haka an hangi tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya, Dabta Olisa Agbakoba, babban lauya na ƙasa, na gaya wa duniya cewa ma damar irin wannan tafiyar ciwo bashi Tinubu zai ci gaba da yi a wannan ƙasa, to nan da zuwa wani lokaci bashin da ake bin Najeriya zai iya dunguran naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 200. Tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin tare Najeriya ce irin bashin da gwamnatin Tinubu ke ƙara tumurmuso 'yan ƙasa da yasa yanzu bashin Najeriya ya kai kusan naira miliyan dubu sau dubu sau dubu 160, wato tiriliyan 160. Ya ce ba wani abu ne za a samu sauyi ba idan dai Tinubun ya ci gaba da irin wannan tafiya, to bashin zai ƙara tatira ta yadda za a dunguro har naira tiriliyan 200. Wannan kuma na zuwa ne a dai lokacin da aka ji ta gwamnatin tare Najeriya ma na gaya wa duniya cewa yawo da yamma ke cewa wai gwamnatin ta ɗauki ɗawainiya ta ƙara wa ma'aikata wani albashi don samun musu da sukuni da sabon allowance allowance na kashi 40 da sakan musu maran da aka ga shugabar ma'aikata ta sanar a mako 2 da suka wuce. Magana ce da aka kakalo amma gwamnatin Tinubu bata santa ba. A makon ƙarshen watan da ya wuce ne dai aka ji shugabar ma'aikatan tare Najeriya na gaya wa duniya a wajen wani taro a babban birnin tare Abuja cewa gwamnatin Tinubu ta turo su tsare-tsare na taimakawa ma'aikata, har ma da allowance allowance na kuɗi duk wata da kuma wasu tsare-tsaren da za a rinka tunkuɗa musu wasu kuɗaɗe, yayin da wasu waɗanda suke karɓan wani irin nau'in albashi ma aka samu su da wani tsari, wanda wannan labari kuma ya cika duniyar da nan da nan kuma sai aka ji a wannan rana babbar daraktan.
Yaɗa labaru ta ofishin shugabar ma'aikatar tare Najeriya, Mrs. Eno Oluto, ta turo wannan bayani tana gaya wa duniya cewa ƙarya ne. Babu wani lokaci da gwamnatin Tinubu ta tsaya ta tagaza wa ma'aikatan tare Najeriya ta hanyar saka musu kuɗaɗe har ma wai kashi 40 kamar yadda ake ta yaɗawa. Game da maganar taka takarar shugaban ƙasa a shekarar 2027 da aka wayi gari a wannan rana ta Alhamis, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde na shaida wa duniya zai yi ta ba gudu ba ja da baya kuwa. Wasu 'ya'yan jam'iyyar APC ne suka fara murnar gaya wa duniya shikenan dai tunda 'yan adawa suna ta ƙara farraka. A ƙarshe dai jam'iyyar APC ta samu gabar kamawa. Tsohon mai magana da yawun tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari amma ta kafafen sada zumunta, Malam Bashir Ahmad, shi ya bayyana na gaya wa duniya a dandalin shi na Twitter wato X a wannan rana cewa gaske ya yi mamakin ganin gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde a wannan rana ta Alhamis yana sanar da duniya cewa zai taka takarar shugaban ƙasa jam'iyyar APM ta Bala Muhammad na jihar Bauchi. Da ya ce wannan kuma wani ƙarin tagomashi ne ga jam'iyyar APC da ke mulki a wannan ƙasa. Sai dai a jihar Oyon kuma tirka-tirka ce ta balle cikin jam'iyyar APC game da maganar taka takarar gwamnan da aka hangi tsohon ministan wutar lantarkin tare Nigeria da ya aje mukami don taka takarar gwamna cikin jam'iyyar APC a jihar Oyo na neman gabza karo da tasgaran da aka hangi a wannan rana. Magoya bayan shi na zuba zanga-zanga ta da gaya wa duniya cewa su suna so ne kawai a tafi filin fafata don zaɓen fidda gwani. Tsohon ministan wutar lantarki Adebayo Adelabun da ya sha lafta daga 'yan Najeriya da suka ce ya kashe wutar lantarki ya tafi taka takara ne inda ya sadu da ya saki mukamin shi na minista a tarayyar Najeriya. Amma bayan ya je jihar Oyon kawai sai aka ji masu tsaki a cikin jam'iyyar APC na sanar da duniya cewa su sun riga sun tsaye da ɗan taka na consensus, wato Sanata Sharifuddin Alin da suka ce shi za a mara wa baya. Wanda wannan kuma ya jawo hankalin magoya bayan shi tsohon ministan wutar lantarkin tarayyar Najeriya da suka ce a gaskiya ba suna zuba zanga-zangar zungurun 'ya'yan jam'iyyar cewa a tabbagen fafata kawo komai ta fanjama fanjam. Sai dai shi tsohon sufeta janar 'yan sandan tare Najeriya Usman Alkali Baba mai ritaya ga yawo duniya yake cewa maganar takarar shi ba sai an tattake guri baya haƙura ya sadu da a cikin jam'iyyar APC a jihar Yoban. Da tsohon sufeta janar 'yan sandan tare Najeriya yake cewa ya sallama maganar takarar gwamnan a jihar Yobe ne biyo bayan tuntuɓa da tattara da ya ce wannan yana gani shi ne zai ɗinke dukkanin baraka domin ganin jam'iyyar APC a jihar Yobe ta tafi a dunkule.
A Najeriya da ya hango tsohon sufeto janar na 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba ya nemi takarar kujerar gwamna a jihar Yobe ƙarƙashin APC yana ayyana jayewar shi daga maganar takarar kyakyacewa da dariya. Ya ce ba harkar 'yan sanda ba ce, harka ce ta siyasa, kuma Yoban nan an saba danna danna, ko da baka janye ba sa janye ba. Baba Malam Walin nan dai jagororin suka ce shi za su yi a jam'iyyar APC a matsayin gwamna. Ka kuwa babu abin da zai canza shi sai dai ikon Allah daɗa. Ta Najeriya ya ce ka yi farar dabara da ka cetar da 'yan taro sisinka. Dan da kuɗin za su ƙare wa su miƙa mata takarar ba. Amma ko ba menene, ɗan Najeriya ya ce namu ido. Ana dai tuka ta siyasar Najeriyawa, musamman ma dai danna dannan gwamnonin nan da miƙa takara wanda suke muradi. Hakan ne za a ci gaba da gungurawan ji ɗan Najeriya. Amma dai zaɓi ya rage ga Najeriyawan domin su suke da ƙuri'u, su kuma suke da zaɓe daɗa. In ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai.
To sai kuma na jihar Kaduna, ganin gangara gangarar ganin an gungura zaɓe ce ta sa sabon mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara akan harkokin siyasa a jihar baki ɗaya kuma jagoran yaɗa manufofin shugaban ƙasa, Honorable Muhammad Bakar Mamadi ne. Ya leƙo yana mai cewa dole ne a jinjina gwamna Malam Uba Sanin jihar Kaduna. Yana mai cewa kusan babu wata jam'iyyar da za ta tinkari gwamna Malam Uba Sanin domin dukkanin jam'iyyun adawan sun riga sun rikirkice.
Da farko dai za mu gode ma Allah, ganin cewa yadda al'amura ke tafiya, to ba abin da za mu yi sai san barka. Kaduna dai insha Allahu a bisa dukkan alamu da kuma abin da muke gani a zahirance, ba wai propaganda ba, insha Allahu mai girma gwamna, saboda irin ayyukan da yake yi, Allah ya tabbatar mana cikin yaddansa zai yi karo na biyu, ba hamayya wannan, saboda ban ma gama yan takarkarin ba a yanzu magana da ake, kuma ko da ma suna shirye-shirye, mu ma mun riga mun yi nisa.
Wasu na cewa ai jam'iyyun ma gasa za su muku taron dangi duka ko ta ko ina.
To kana maganar jam'iyyu da jam'iyyu da zaka duba kowane shugaba, shugaba uku, shugaba huɗu, ina za su fara? Ai ba ma shugabancin, ba ma jam'iyyar, saboda duk inda ka je, kowane karamar hukuma ka je, za ka tada akwai shugaba guda biyu ko uku ko huɗu. To ta ina za su fara? Kuma ma ko da ma sun samu shugaba guda ɗaya ne, kamar da nake gaya maka, mu ba su ma ishe mu kallo ba, mu ma kallon su. Duk mutanen mu ne ai, duk jam'iyyun mu muka sa su ai, duk mutanen mu ne ke ciki. Saboda haka abin da muke so shi za su yi mana.
Dama ana cewa kamar kuna tura wasu sojojin gona kenan, gaske ne?
To idan ba mu tura ba, za su iya riƙe kansu ne? Wata jam'iyya ce in ka cire jam'iyyar APC a jihar Kaduna za ta iya riƙe kanta da kanta? Saboda haka duk jam'iyyun mu ne, suna mana aiki ne, kuma aikin da suke muna gode musu, kuma muna saka musu. Duk da haka su ma suna cewa muna ma al'umma aiki. Saboda haka shi mai girma gwamna shi kowa nashi ne, shi yasa ko ina duk kowa in ka ga ake magana aka ji kowa zai ce ai dai Uba Sani ne ba ku da matsala, ba mu da matsala. To haka muke so.
A matsayin ka na wanda aka baka sabon shugaba wanda zai jagoranci maganar ba da shawara kan harkokin siyasa, me za a gaya wa mutane in zaɓe ya gangaro?
A da farko dai al'umman jihar Kaduna sun ga yadda muka karɓa jihar, kuma sun ga halin da mai girma gwamna ya shiga da jihar Kaduna ta shiga. Kamar yadda kowa ya sani, yanzu magana da ake daga hawan shi zuwa yau ya biya kusan naira biliyan 90 na basussuka kawai. Sannan duk da haka bai hana shi fitar da ayyuka da ake don ganin cewa an samu ci gaba ba. Sannan ma'aikata, magana albashi, ba mu wasa da wannan. Sannan ko 'yan kasuwa, wa ake rusa mai gida, wa ake ƙwace, komai na tafiya lafiya. Saboda haka mai girma gwamna na ƙoƙari, shi yasa ga Allah ke taimakon shi. Saboda haka mu maganar matalla mun riga mun yi nisa, al'umma su za su faɗa alherin, ba wai aibu ba.
Ba kwa jin ɗar da irin yadda sauran jam'iyyun adawa suke ta shiri?
Shirin me suke? Babu wani shirin da suke. Shirin kenan lokaci ya kai mu tattara mu Uba Sani ya maimaita. Shirin me za su yi? Wani adawa ake? Ba wani adawa. Ai inda ba gaskiya ne ake adawa, amma inda aka san cewa ana yin gaskiya, adawa me za ka yi? Kawai zo su bi gwamnati a taimaki al'umma, mu haɗa kai. Jihar Kaduna jihar mu ce, kuma ci gaba ake nema, kuma Allah ya taimake mu mun samu gwamnan da ba rashin dan PDP ko dan wane ne ko dan APGA ko dan PRP. Gwamnan kowa ne, shi ya ce kowa nashi ne. Saboda kai ba mu da damuwa, saboda insha Allah ba mu da damuwa. Kuma duk inda aka ga matsala, mai girma gwamna yana buɗe kunnuwansa, kana gaya mai zai aiki akai. Kowa ya imani cewa shi mulki Allah yakan ba wanda ya ga dama ne a lokacin da yake so. Wata lokacin kuma abin da kake so ba alheri ba ne a gare ka, abin da baka so shine alheri a gare ka. Yanzu zan ba da misali ne a kaina. Ai takara nake son yi, yau gashi ban yi takarar nan ba, an ce in haƙuri, na yi haƙuri. Yau gashi ni ne political advisor, ni ne mai ba gwamnati shawara akan harkokin siyasa a jihar Kaduna. A kuma haka kuma bai hana ni ne kuma wakilin shugaban kasa a tsara shi na Renewed Hope a jihohi 36 da muke da shi a Najeriya. Ni ne jihar Kaduna, ni aka ba wa jihar Kaduna. Saboda haka kaga haƙuri yayi yayi kuma yi rana. Yanzu ka ce min ni yanzu ba alfahari nake ba, yan majalisa guda 30 ma ba su ma ishe ni kallo ba. Kaga haƙuri ke ne ya min. Inda ban haƙuri ba, zan je abin majalisan kuma in je ma in kasa taimakon al'umma. Amma nan gashi a zaman da nake, yan majalisu da za su yi taimako, yan majalisu ka tara mutum 30, taimakon da za su yi ni ɗaya zan iya yin shi. Saboda haka kaga an samu ci gaba. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya maimaita mu Uba Sani cikin sauƙi, cikin gaggawa. Duk wanda zai zo don ya taimake mu a maimaita ya kawo ci gaba, Allah ya kawo mu da shi. Duk wanda zai zo ba tare da kawo shawarwarin da za a taimaki al'umma ba, Allah ka nesanta mu da shi.
Babban jami'in da ke kula da tsarin yaɗa manufofin shugaban ƙasa na New Hope a nan jihar Kaduna, kuma sabon mai baiwa gwamna shawara akan harkokin siyasa a faɗin jihar baki ɗaya, Honorable Muhammad Bakar Mamadi kenan. Lokacin da yake ƙarin haske game da irin hasken da ya ce su suna gani a jam'iyyar APC na cewa jam'iyyar ta riga ta gama aiki, domin jam'iyyun adawa suna ta fama da rikita-rikita.
To sai dai can a gefe guda rikicin jam'iyyar PDP da ya hango Bala Muhammad da Uyo Makinde suna mara baya ga ɓangaren Tanimu Turaki ne dai alƙalin maki ne da cewa yanzu dukkaninsu dai sun fice zuwa jam'iyyar APM. Domin sa'ilin da Bala Muhammad ya je domin taka takarar kujerar majalisar dattijan Najeriya, shi an hango Oyo Makinde yana tabbatar da komawa shi jam'iyyar APM. Amma dai a zai taka takara ne na neman shugabancin wannan ƙasa. Cikin dai jigajigan da suka tarbe shi da ayyana maganar takarar nashi hadda tsohon gwamna a jihar Osun, Olagunsoye Oyinlolan, da ke tabbatar da cewa Oyo Makindan ya zuba ayyuka na alasan barka a jihar Oyo da ya kamata 'yan Najeriya su ba shi amana ya taka takarar neman shugabancin wannan ƙasa. Jam'iyyar APM dai mai alamar rogo da su Bala Muhammad dai suka riƙe ta, ya kawo ƙarshen gwamnoni na jam'iyyar PDP da ya zaka an bar PDP babu gwamna ko guda. Bayan da rikita ta rikita ya sarƙe PDP da ya zaka dai in ya sabuke ne ke ci gaba da jagorancinta. Caku a gefe guda jigon jam'iyyar ADC Sanata Ishaku Abban da aka tattago PDP a Adamawa da shi ne dai ya ɓule na tabbatar da cewa yanzu dai ya dafe kujeran takara na neman gwamna a jihar Adamawa ma ƙarshen jam'iyyar Labour Party. Kuma tsohon ministan watsa labarai Labaran Maku shi ma dai ya karɓi tikiti na takarar kujerar majalisar dattijan Najeriya ta Nasarawa ta Arewa, duk dai a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party. Sauran waɗanda suka karɓi takarar a cewan Sanata Ishaku Abbo sun haɗa da Emmanuel Ben, Adamu Bako Balanko, Jesse James Ayenaje, dukkaninsu za su yi takarar ne ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party. Sai dai a gefe guda ganin tarin ciwo bashin da ake yi wa al'ummar Najeriya ya sanya jam'iyyar ADC ta bara.
Ta bakin kakakin Bola Abdullahi tana tabbatar da cewa babu dalili da shugaba Tinubu zai ci gaba da kwarfo bashin nan wa al'ummar Najeriya, alhali kiri da muzu ba a ganin aikin bashin kai tsaye. ADC ta ce dai abin takaici ne ƙarin bashin dala miliyan 1,250 da shugaba Tinubu yake neman ƙara ciwo al'ummar Najeriya. Da cewan Bolajin ma dai tuni majalisar dattijan Najeriya ta aminta wa Tinubun ya ƙara ciwo wannan bashi. Yanzu dai jadawalin bashin da ake bin al'ummar Najeriya ya kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗari da hamsin da tara da miliyan dubu ɗari biyu da tamanin. Amma tuni fa da shugaban ƙasa ke kake cewa waɗannan basuka ana ciwo su ne domin gudanar da ayyuka wa al'ummar Najeriya. Kuma dai bashi ba matsala ba ce ma daman za a gudanar da ayyuka na alasan barkan da aka tabbatar da aka faɗi wa al'umma cewa za a yi da su.
Daga mazaɓar ɗan majalisar dokokin birnin Zaria kuwa, wakilin al'ummar mazaɓar Barista Mahmud Lawal Ismail ɗin aka sani da Bola Ige ne ya yi wa duniya ƙarin haske game da yunkurin taka takarar masu kilan tare na jan da aka taso da ita a baya kafin sauya tsarin. Da Barista Mahmud Lawal Ismail da aka sani da Bola Ige ce a gaya wa duniya cewa akwai jagoranci da shugabanci a jam'iyyar APC a birnin Zariyan, da ya ce dattawa suka ce takara kuma su suka ce haƙura, saboda haka ana tare a dunkule.
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani a baya manyan Zaria sun ce Bola Ige ka zo kai takan kujerar majalisar tarayya. Amma a yau mai girma gwamna da manyan na Zaria, mai girma iya zai shi takan kujerar majalisar tarayya, ni kuma zan koma da takarar kujera na kamar yadda muka tabbatar mana al'umma a taron da muka yi a kwanakin baya. To har ila yau ina iya ga al'umman Zaria da jihar Kaduna baki ɗaya da mu fito kwanmu da kwarkwatan mu ni jami'an APC. Kuma duk wanda ya zo ya ce zai baka riga, to ka duba rigar da ke jikin shi. In mutum ya ce maka zan kaza, to da me ya maka? Wanda kuma yake kujerar a yanzu me ya maka? Amfanin ilimi kenan da ake da ilimi. Kullum kiran ga al'umma shine muna ƙara bara al'umma a ba APC, a ba mu ƙuri'u daga sama har ƙasa, kuma a yi la'akari da irin ƙoƙarin da muka yi da a ƙara ba mu daman da za mu yi fiye da abin da muka yi.
Wasu na cewa ai an yi mamaki kuma kamar duk da ka haƙura da takarar kuma kamar kuna tare da shi speaker, ba wata matsala ta biyo bayan tun da wani yunkuri ne da.
A'a, ai shi speaker iya a Zaria yana cikin jagoranmu. Mu a Zaria da speaker da minista su ne jagoran siyasa a Zaria, kuma duk shawarar suka bamu shi muke kai a Zaria. Idan yau speaker ya ce Bola Ige ka bar takarar kujerar majalisar jiha mu ba wani, zan hakurin bada. Idan yau minista ya kira ni ya ce Bola Ige kujerar da kake takara ka bari wani zai, zan hakurin bashi. So muna tafiya da biyayya da mutunci da kuma bin na gaba. Saka mu ba mu da wani abu da kare mu jagoran mu, sai dai mu yi fatan Allah ya saka masa alheri, kuma inda suke faranta mana su ma Allah ya faranta musu.
Yanzu kenan kanku na haɗe da ku da ƙananan 'yan siyasa da manya.
Ai mu Zaria da jagoranmu, shugabanninmu da shugabannin jam'iyya tun daga matakai na jiha suke wakiltar mu da na karamar hukuma da na gundumomi da na akwatuna, kan mu haɗe ki. Babu wani bangaranci kuma babu wani rigima tsakanin mu. Muna kyakkyawan fahimta, muna kyakkyawan mu'amala, kuma muna kyakkyawan halaka. Duk abin da muke a tare muke kayan mu dan ganin mun inganta rayuwar jam'iyyar mu. Ba za ka taɓa ganin Bola Ige ya taro ba ba ga shugabannin jam'iyya a gurin taron ba. Ba za ka taɓa ganin mai girma iyaye taro ba ba ga shugaban jam'iyya a gurin ba. So ɗan juma da ɗan jumai, ba ka tafiya ba tare da shugaban jam'iyya ba, ba ka tafiya ba tare da yan jam'iyya ba, kuma ba ka tafiya ba tare da al'ummanka ba. Saka mu a Zariya ba mu da ƙalubale, ba mu da matsala, kan jam'iyya ɗaya ke, kuma shugaban jam'iyya suna abin da ya dace don haɗa kan jam'iyya.
A ƙarshe, kana da wani sako da kake so al'ummar jihar Kaduna su kula da shi, musamman ganin an riga an shigo shekarar da ake shirin shiga zaɓe?
To alhamdulillah, a kullum nakan faɗa cewa idan mutum ya ce zai baka riga, to a lokacin da mutumin yake da kamfanin yin textile, watan kamfanin ya duka, ya ce zai baka kyauta sai ya ki baka rigan. Sai lokacin da kamfanin yin ya dukan ya ƙone ya zama babu, shi ma riga ɗaya yake da shi, sai ce da baka riga. Anya in kana hankali zai baka riga nan? A lokacin da mutum yake da damar mulki a hannun shi, ya ƙi maka alheri, ya baka azaba, ya kore ka, ya rushe ka, ya taka ka, ya ci mutuncinka, ya sa maka birgici, duk wani ɗan jihar Kaduna a gwamnatin baya ba shi da kwanciyar hankali. Bayan ka sha azaba, ka sha wahala, sai yau da babu gwamnatin sai kuma ya zo ce a'a, in na samu gwamnati zan maka abu kaza. Anya zai maka kaza hankali? To jama'a, ya kamata idan mai buɗe, idan mutum ya ce zai mana abu, mu ce da ce mai kai mana. Kuma kullum idan Allah ya kawo mana ni'ima, mu gode mana ni'ima. Wallahi malam Uba ni'ima ne ga al'umman jihar Kaduna. To idan muka gode ma Allah, Allah zai ƙara ba shi dama zai ma al'umman jihar Kaduna abin da ya fi abin da yake masa a yanzu.
Wakilin al'ummar ƙwaryar Zaria a Masar dokokin jihar Kaduna kuma shugaban kwamitin ilimi na Masar dokokin jihar Kaduna, Barista Mahmud Lawal Ismailan da aka sani da Bola Ige kenan, lokacin da yake kan haske game da yunkurin taka takarar masukilan tare Nigeria da kuma hakurin da aka bai cewa ya dawo kujerar ta Masar dokokin jihar da ya ce Dama dai akwai jagoranci da shugabanci, kuma tsarin da aka yi a nan suke mika wuya. Yana mai cewa kada al'ummar da za su yi zaɓe su bari ai musu rufa-rufa, domin sun gani a gwamnatin Malam Uba Sani irin abubuwan alasan barkan da yake ta yi wa al'umma, abin da gwamnati da ta gabata bata iya wa al'ummar jihar Kaduna ba. Shi kuwa jigon jam'iyyar APC kuma kansilan Kerawa, karamar kumar Gabbi, Alhaji Ɗaya Kerawa, ƙara ketowa a guje. Yana mai cewa jam'iyyu na adawa dai sun riga sun mutu, kowa na gani, saboda ana ta samun mabambantan shugabanni a ƙananan hukumomi da kuma jihar Kaduna. Alhaji Ɗaya Kerawa ya ce lokaci ya yi kawai su taya al'umma da 'ya'yan jam'iyyar APC murna, domin da zaran an yi zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyar APC kawai ka lashe zaɓe.
Duk wani ɗan jam'iyyar APC a Kaduna State da Najeriya ma gaba ɗaya ya gode ma Allah, ya ƙara gode ma Allah. Alhaji Isa, yanzu in ka kalli jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ita kaɗai ne. Babu sauran wata jam'iyya a jihar Kaduna sauran APC. So duk wanda ya samu tiket a APC, ina mishi fatan alkhairi, ya kai mishi munna ya zama zaɓaɓɓe.
Amma dai zai bari a yi zaɓe ko?
To wani zaɓe za a yi, Malam Isa? Jam'iyyar ne yanzu ADC na a jihar Kaduna shugabanta guda uku ne. Ko local gama akwai local gama ka ce ma shugabanta sun kai biyar. To da za ka zaɓe? PDP nan dai ka san ta mutu. NDC nan ba mata a jihar Kaduna. To me ya rage kuma? Abin da ya rage mana kawai mutanen mu ana ga primary election, mutanen mu munna sun shiga office.
In suka haɗa kai kafin zaɓe fa?
Ta ina za su haɗa kai? Kowa na ganin yafi ƙarfin kowa. Daman jam'iyya na husatattu, ka husata na husata, an zo ana neman a ci mutuncin juna. To abin da ake kenan. Shi yasa Allah ya kawo mana wannan zakakarin political advisor coordinator na mai girma shugaban kasa Abubakar Mamadi. To zai haɗa su duka ya murmushe. In ya murmushe, sai a ɗauki jam'iyyar a ƙara kai ta gefe.
Wasu na cewa jam'iyyar APC nan ba saboda yadda ake ciki, kila mutane yadda za ku mutu sallan ma aiki ne, ko kuna magana ba jam'iyyar.
Alhaji Isa, ba wata wata a jihar Kaduna inda in ka je aka kira tare ADC ba da dambe ake tashi ba. A jiha an tashi dambe, a federal government an tashi. Kai baka ji ma wai baka ji shugabannin ma na kasa sun watsi bane? Har yanzu jam'iyyar nan fa akwai mai ita a ƙasar nan. Ka san shi wa yake da suna? Ina manta sunan shi, sunan shi sunan ma yake kamar ce man ne.
A David ma?
A ba wai da wani ba ana magana ainihin mai jam'iyya na fi bala shi ne babban jam'iyya, Alhaji. Shi yasa ko ina shugabannin daga huɗu ne sai
Amma na fiyin ai ana kotu, an ce ya tsaya ya bar wa David Mark.
Alhaji, tunda aka abin da aka ce ana kotu, ka san abin da kotu ta haifar ne. Ai duk abin da aka ce ana kotu, to a jira ne. To ba mamakin ma a waye gari kotu ta ce ba jam'iyya, sai mene kuma? Kaga jam'iyyar APC, duk wanda ya samu tiket a APC, kai mashi murnan ya ci zaɓe.
To shi sa ake cewa kamar ko kuke kunna musu.
Ba maganan kunna wuta, ai rashin kunna wuta, ai kunna wutan su kunna maka su, saboda ba dan ADC da ke son wani junan su. Duk dan ADC bai san dan uwan shi, duk dan ADC ko gidan ku ɗaya dan ADC bai san junan ba su san junan su. To don haka mu mutanen APC mutane masu son al'umma, mutane masu son zaman lafiya, mutane da ke neman kawo gyara a ƙasa. Inda duk aka samu an samu kuskure, to muna buƙatan a gyara. Shi yasa da Allah ya kawo mana wannan political advisor, in Allah ya yarda duk inda muke da wani baraka a jihar Kaduna za a ja dinke shi, zaɓe kuma za a cin Allah ya yarda.
Kuna ji a jikin ku cewa za a ci zaɓe a Kaduna?
Ai zaɓen mamuncin Allah ya yarda, saboda mun miƙa kokon mu, ina ga maka wurin Allah kuma akwai alamun cewa Allah ya karɓa addu'a mu.
Amma kuna shiga
Saboda jam'iyyar adawan suna cikin rigiman da ba za su iya gyara kansu ba.
Kuna shiga cikin talakawa ku ji me suke cewa?
Kullum cikin su muke kwana, cikin su muke tashi. Kullum sai mun tashi mun karya da su, mu sha ruwa da su, mu miƙe tare da su, mu tashi mu kowa kama harkan shi, dare yi mu zo mu kwana tare da su.
To yanzu kana ganin kamar a inda yan adawan nan suke dan tattake guri, idan suka haɗe suka dinkare kuna iya motsi?
Alhaji, ta iya za su ɗinke kansu? Alhaji, kowa na neman dukan wani, kowa na neman kai wani dushi. Alhaji, yan takarar gwamna fa yanzu ADC sun kai mutum 10, ba wanda zai janye ba ban wani, kuma kowa akwai inda ya je sai fam ɗin shi. Ba wai ciyaman guda ɗaya kai ka siya wurin wancan ciyaman ne, ka siya wurin Haruna ne, ni na je na siya wurin Ibrahim, ni na je wanda ya siya wurin Yusa. Alhaji, haka ake yi? Shugaban jam'iyya kasa ɗaya ne, shugaban jam'iyya jiha ɗaya ne, a lokacin gama ɗaya ne, a ɗaya ne, su suna da ba iyaka. Haka ake shugabancin jam'iyya? Haka ake siyasa?
To me ruwan ku ne?
Shi yasa kotu za ta tattara su ta zubar da su. In ta zubar da su, zai mu je mu zo mu zaɓe mu yi mu tashi kawai.
Wato munna kuke.
Ranar zaɓe kawai mu yi mu tashi.
Ku me ruwan ku da jam'iyyar wasu?
A to ai dole mu kalli abin da halin da ƙasa ke ciki, saboda mu masu mulki ne, muna kallon zaman lafiya muke buƙata jihar Kaduna da Najeriya gaba ɗaya. Duk jam'iyyar da ba zaman lafiya, za mu sa kotu ta kore su kawai a zauna lafiya kawai. To Alhaji, Allah ya kawo zaman lafiya, mu zaman lafiya muke nema.
Jigon jam'iyyar APC a jihar Kaduna kuma kansilan Kerawa, Alhaji Ɗaya Kerawa kenan, lokacin da yake to a guje na mai gaya wa duniya cewa jam'iyyun adawa dai sun riga sun mutu murus kawai, an gama an karkare, magana ake ta ranar zaɓe. A taya dukkanin ɗan jam'iyyar APC da ya lashe zaɓen fidda guni murna cewa ya cinye zaɓe, domin jam'iyyun adawan sun riga sun mutu, babu wata jam'iyya da ke tsaye da kafafuwarta. Wannan kuma na zuwa ne a dai lokacin da can ashiya ta ɗan jihar Kaduna ga dandazon masoya da magoya bayan ɗan takarar masarjan tarayyar Najeriya a cikin jam'iyyar APC a shiya ta ɗan jihar Kaduna, Honorable Yusuf Bala'i Karan, da ya kaddamar da maganar sha'awar taka takarar masarjan tarayyar Najeriya a shiyar ƙarƙashin jam'iyyar APC, da aka dukkanin masu hatsaki da magoya bayan shi waɗanda suka yi tsaffin jam'iyyu irin su APP, ANPP, CPC har zuwa APC. Da wurin wannan taro ne kuma aka ji irin su Alhaji Idris Abubakar Kunkumi da kuma Suleiman Barau, tsohon kansila na Tudun Wadan Makarfi, suna cewa:
Mun ɗau wani aiki, za mu yi wani faɗa.
Da waɗanda suke ganin sun fi ƙarfinmu, amma su kuma Allah ya fi ƙarfinsu, kuma mun fi su gaskiya. Dole mu jajirce, mu yadda za mu yi domin wannan hidima, za mu taimaki kanmu, za mu taimaki yaranmu, za mu taimaki iyalanmu a cikin wannan hidima. Kun ƙarfi da ake so a yi mana, wallahi ba za mu yadda ba. A zo a kaɗa zaɓe, idan mun ci a bamu, idan ba mu ci ba mun san ba mu ci ba, za mu yi biyayya. Saboda haka masu wannan tunani su kauda shi, mu kuma mu je mu jajirce akwatunanmu. Duk wanda aka san yana katin jam'iyya, mu bi shi, mu roƙe shi arziki, mu fahimtar da shi illan bin waɗancan mutane da alherin bin wannan tafiya. Kuma wallahi bayan Allah na albashi yake mana lokacin yana House of Rep, ba Ikara nake ba, amma duk wani wanda yake shiya ta ɗaya yake da riƙau daga wani mukami na jam'iyya, Yusuf Bala sai da yanka mai albashi duk watan duniya sai ya biya. Ta ya zan je in bi wanda bai san na ba, ban san shi ba, ban san ma wannan ya san shi ba?
Ba taɓa faranta mun rai kamar da aka faranta mun rai a wannan taro ba, dan a baya wasu suna cewa Yusuf Bala ba zai iya ba, Yusuf Bala ya siyo takardar tsire, kuma yau ta tabbata gashi ya zo ya tabbatar da takarar shi. Kuma muna roƙo ga mutanen da suke wajen garin Zaria, domin Allah su tsaya su kallo na tsanaki. A cikin ƙauren Zaria ana magana mukami wajen 36. To duba da wannan, ya kamata a ce an yi ajiye ƙwarya inda ta dace kamar da ɗan takara ya faɗa. Da haka muna roƙo duk wani mai kati na jam'iyya wanda zai fito a kaɗa wannan guda ya kaɗa ma Honorable Yusuf Bala a takarar sanata na shiya ta ɗaya na jam'iyyar APC.
To ko mai tsohon ɗan masukilan tarayyar Najeriya Ikara da Kubau da ke neman wannan kujera ta masarjan tarayyar Najeriya, Honorable Yusuf Bala Ikara, zai ce?
Najeriya, Kaduna State, to zawa mun fito takara bisa wasu dalilai guda uku. Na farko, don mu tabbatar da adalci ga 'ya'yan jam'iyya. Na biyu, don mun cancanta mu ma mu wakilce ku a majalisar dattawa da ke Abuja. Na uku, don muna da ilimin aiki da ake a can. Waɗannan dalilai uku su sa muka fito takara. Adalci shine a mana adalci ga dukkan ɗan jam'iyya. Na yi sakataren jam'iyyar APP a ƙaramar hukumar Ikara, ni ɗan jam'iyyar ANPP ne, ni ɗan jam'iyyar CPC ne, ni ɗan jam'iyyar APC ne a yau. Ban taɓa sake jam'iyya ba. Gwamna, muna girmama ka, muna kuma roƙon ka yi adalci. Mun fito takara bisa sahalewar Allah, sannan da yadda ku gaba ɗaya da kuke nan. Ba mun fito takara don ni isu ina so in zama sanata ba, a'a, sai dan kun amince mu fito takara. Na da ɗan takara, wani yana zaune a gefe ɗaya ce na je kai takara da yarda 'ya'yan jam'iyya ko da ba da yarda su ba, kashe demokuraɗiyya ne, kuma kashe ita kanta jam'iyyar ne. So muna kira ga shugabanninmu na jam'iyya da mai girma gwamna ko kuma wasu 'yan gwamnati suna firgita 'ya'yan jam'iyya, ina ganin ba adalci ba ne ga jam'iyya mai mulki.
Tsohon na masaukilan tarayyar Najeriya a mazaɓar Ikara da Kubau kuma ɗan takarar kujerar masarjan tarayyar Najeriya shi ta ɗan jihar Kano cikin jam'iyyar APC, Honorable Yusuf Bala Ikara kenan a lokacin kaddamar da sha'awar taka takara cikin jam'iyyar APC da ya gana da dukkanin sauran masu arziki a shiya ta ɗayan jihar Kaduna domin tabbatar da an tafi tare.
To sai dai a gefe guda can daga shalkwatar jam'iyyar PDP da ta tantance 'yan takarkarinta na majalisar dattijan Najeriya ne dai, Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa da ke neman wakilcin Kaduna ta Tsakiya. Ya bula yana ƙara haske jim kaɗan bayan tantance shin da a cewar shi dai al'umma fa za su ba su amanna kuma za su zaɓi. Da a cewar shi dai suna nan a PDP kuma sun yi aiki tukuru domin tabbatar da nasarar jam'iyyar PDP. Da a cewar shi dai sun yi ayyuka na alasan barka wa al'umma kuma suna da yakinin cewa al'umma za su ba su amanna.
Mun yi gangami al'umma masoyanmu na local government nan guda bakwai na Cikun da Kajuru, Birnin Gwari da Giwa da Igabi da Kaduna Da Kaduna South. Kai kanka abun alfahari ne, abun jin daɗin ka ne da ka ga yadda al'umma da 'yan jam'iyya suka tarbi Sardaunan Badarawa zai yi takarar wannan shiya tamu ta Kaduna Central Zone. Ni dan siyasa ne, na san siyasar nan, kuma siyasar nan muna yin ta dan al'umma ne. Muna yin siyasar nan ba dan kanmu ba. Ina son tabbatar maka da cewa in dan kaina ne, wallahi billahi ba zan fito takarar neman dan majalisa na dattijai na wannan shiya namu. Duk abin da nake nema Allah ya mani. To amma abun na mun ciwo, ina mun takaici, al'umma su ba mutum aikin yi, amma ba wani abun da al'umman mu suka karu da shi sai dai tsinuwa da rashin son barka. To ina so tabbatar maka, in Allah ya bamu wannan kujera, Allah ke badawa, jama'a suke badawa. To ina so tabbatar maka zaɓen 2027 yayi bambanci da duk zaɓen da ake a baya. Al'umma za su yi ma mutane hukunci, kowace jam'iyya ka fito, inda kai mutumin kirki ne, al'umma za su zaɓe ka. So Sardaunan Badarawa a wannan shiya ta Central Zone, Sardaunan Badarawa da yadda Allah, na sani, Allah ya sani, jama'a sun sani, na cancanci in wakilci jama'a a wannan shiya namu. So amma Allah shine alƙali, kuma Allah shine zai bamu nasara akan wannan al'amari da muke nema. To ai kamar yadda na faɗa maka, ni wannan takara nawa ba takara ba ne ta farko ko ta biyu, wannan takara ta shine ta uku da yadda Allah, kuma ni ne zan kai ga gaci in Allah ya ina da manzon Allah. Ina so tabbatar maka da musulmi da Kirista duk mutanen Sardauna ne. Sardauna bai nuna bambancin addini. In ka lura a baya, ba wani abun da bai ma al'umman Central Zone ba, ba ni ma da mukamin kowa ba, kuma wanda ya zaɓe ni. Bahaushe yana cewa ka gaya mai zuciya biki ba mai arziki ba. To ni akwai zuciya kuma akwai arziki, saboda haka zan amfani da arzikin da Allah ya bani kafin al'umma su kai ki shekara su tura ni in kai ga wannan gaci. Ni zan yi amfani da abin da Allah ya bani taimaka kama al'umma. Duk wanda ka taimaka ma ya ji daɗi a zuciyar shi, Allah kai ma zai taimaka maka. To ina so tabbatar maka, ni a tsari na a siyasance ba zan taɓa bari a ci amanar al'umman mu ba, kuma duk abin da na ba amma mutane a kai ma al'umma, wallahi sai an ba da. Ni iyakan policy ɗina kenan, siyasa ta abu ya ciki, kuma ina taimaka ma al'umma a buɗe, ba na yin abu na riya. In ka taimaka ma mutum, to ka taimaka mai domin don Allah ne, kuma Allah zai maka wannan, kai ma Allah zai taimaka maka. To amma ina so in kira ga mutanen Central Zone su buɗe idan su, su yi zaɓe na gaskiya, kuma kar su zaɓe tumun dare. Kuma zaɓen nan da ake yake zuwa ba zaɓe ba ne fa da mutum zai je a je a rubuta. Ni dai Sardauna ba wanda ya sai rubuta mun zaɓe. Ina so in ci zaɓe ne a field, a ƙasa, kuma ina tare da al'umma na, kuma da yadda Allah al'umma za su kai ni ga wannan nasara. Jam'iyyar mu ta PDP jam'iyya ce wanda al'umma suke buƙata. Ka dai duba taron da aka yi yau, mutane sun fi 500 ba ma masu katsinke. Yau na yi taro, ba kuma taro ba ne, na je na mai da form, an yi screening ɗina daga national headquarters, suka zo a Kaduna State Office, kuma suka tabbatar mana da cewa wannan screening sun yi, kuma in Allah ya yarda Sardauna Badarawa shi ke da nasarar cin zaɓe a wannan shiya namu, saboda na fi kowa capacity, na fi kowa sani ya kamata, kuma na fi kowa tausaya ma al'umma. Ni in Allah zai bani wannan kujera, ba zan tausaya ma al'umma ba, ba zan taimaki al'umma ba, Allah kada ya bani. Amma Allah zai bani wannan kujera, in tausaya ma al'umma, in taimaki al'umma, in saurare su, in ji koken su da matasa da al'umman mu da ba sa da abun yi, to in Allah ya yarda za a haifar da ɗa mai ido. Kalamai na ƙarshe, ina so a yi siyasa mai tsafta, kuma Sardauna Badarawa ni ba na tsoron primaries. Na sha faɗa cewa consensus ba siyasa ba ne. A je fili a ɗaga ka ka ci zaɓe, ba wai a baka zaɓe ba. Duk wanda ka ɗauki zaɓe an bashi, to zaɓen gama gari zai faɗi. Amma ni ina so a je fili a ƙirga kwara cewa Sardauna ya ci zaɓe, ni shi nake so a yi. Consensus ba na son jam'iyya ta bani ticket, ni ina son jama'a su bani ticket, ina so kuma Allah ya bani.
Mai neman kujerar majalisar dattijan Najeriya shiya ta tsakiyar jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar PDP, Honorable Usman Ibrahim Sardaunan Badarawa Santrakin Hausa kenan. Yake jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan da jam'iyyar PDP ta tantance shi a matsayin wanda zai shiga zaɓe na kujerar majalisar dattijan Najeriya shiya ta tsakiyar jihar Kaduna. Sai dai a game da maganar shugabancin ƙasar nan da ma dai takarar buɗantan da aka hangi Peter Obi, yana tabbatar da cewa domin 'yan Najeriya su yadda da cewa sau ɗaya zai taka takarar neman shugabancin ƙasar nan na wa'adin shekaru 4. To fa yana tabbatar musu da cewa ko da za a ɗaura mara bindiga a ce dole dole tana ƙoƙon kan shi, sai ya ayyana cewa zai taka takarar neman shugabancin ƙasar nan a karo na biyu. Ya ce ba fa zai taka takarar neman shugabancin ƙasan ba. Wannan furici dai ya sanya fadar shugaban ƙasa ta ɓulla tana ƙaryata kalaman na Peter Obi. Da ce wata dai ya yi gwamna a jihar Anambra, kuma kowa ya san irin tafiyar da siyasar da ya yi. Magana na aminta da bayanan shi fa ba abin aminta ba ne, domin da ya kwanta kwantan kwashe kafa 'yan Najeriya Peter Obi yake ƙoƙarin da bai kamata a ce 'yan Najeriya su ji waɗannan kalamai har ma su yadda da irin waɗannan bayanai da yake ba. Ɗaya daga cikin masu magana da yawun fada shugaban ƙasa, Bayo Onanuga, ya ce wannan alkawari da 'yan Najeriya su yi fatali da ita tun wuri. Su gane cewa Peter Obi ba abin miƙa wa amana da amanna ba ne. Babu wani wa'adi ɗaya da zai yi ajiye mulkin wannan ƙasa, fafutuka yake kawai na gani 'yan Najeriya sun ba shi amana ya ɗafe akan madafi iko. Ba kuma za su ƙara jin ɗuriyar shi ba sai ya ƙarƙare wa'adin shekaru 8.
To sai dai kuma da alamu har yanzu tsuguna ba ta kare ba ne tsakanin waɗanda suka haɗe kai don yaƙar Atiku Abubakar a zaɓen shekarar 23 a cikin jam'iyyar PDP da aka gwamnoni guda biyar sun haɗa da Nyesom Wike da yanzu ruwa ya tsamin da aka karta layi tsakani, musamman ma dai tsakanin ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da ya jagoranci wancan gwamnoni a wancan lokaci da kuma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, da bayan karta layin ne kuma aka Makindan a wannan rana yana gaya wa duniya cewa shi yanzu takarar shugaban ƙasa zai taka cikin jam'iyyar APM wadda gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya nutse cikin da ake ganin shi ma dama yana tare da wancan gwamnoni da suka yaƙi Atiku a wancan lokaci. Sai dai kuma wannan ambatan taka takara na Seyi Makinden ke da wuya sai ga Nyesom Wike ya bayyana a yammacin wannan rana wajen kaddamar da wani aikin hanyar da ya karkatar da jawabin da yake zuwa kan Seyi Makinde da ya ce a shaida wa 'yan Najeriya Sheyin ya mutu murus tun daga maganar taka takarar domin ba inda za shi. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce ba ka da wata jam'iyya, kuma APM din ma da ba san daga ina ta taso ba, yanzu ka je kana maganar ta haɗe kai da wani ɓangare na jam'iyyar PDP da za ka taka takarar shugaban ƙasar dan ya samu ya ce wannan bankaura ce da buge-buge, kuma ina gaya maka Seyi Makinde ba za ka wani tasiri a wannan tafiya ba. Dama dai maganar haɗakar PDP da APM da aka ce za su haɗe guri guda dan Seyi Makinde ya taka takarar shugaban ƙasa ma ya gabza karo da matsayin ya samu da ya ce wannan bankaura ce, domin PDP yanzu ƙwaya ɗaya ce kuma ba ta da wata nasaba da maganar jam'iyyar APM. Kawai idan kowa yana son ya tsira ya je ci tuwon gidansu ba tare da kama-kama ba. Shigen irin wannan daga karan kartar juna kuma aka hanga cikin jam'iyyar ADC ta haɗaka tare Najeriya, wadda 'yan takarkarin da ke mai da takardar sha'awar taka takarar shugaban ƙasa ke ƙara takalar juna. Da farko dai tsohon ministan sufurin tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamnan da ya shugabanci ƙungiyar gwamnonin tarayyar Najeriya, wato Rotimi Amaechi, aka hanga ya bayyana na ga duniya wannan rana ta Alhamis cewa takarar shugaban ƙasa da ya riga ya fito cikin jam'iyyar ADC takara ce da ba takala ba, sai da ya tabbatar da ya riga ya taka tsauri. Yana mai cewa idan dai ana maganar cancanta ce, to fa ni ne na yi ɗan Masar jiha kuma sai na zama shugaban 'yan majalisa kuma shugabanci shugabannin majalisu na wannan ƙasa baki ɗaya. Na yi gwamna kuma na shugabanci gwamnonin ƙasa baki ɗaya. Sannan na yi ministan da Rotimi Amaechi ce idan ana neman sani na to a binciki tarihi na. Har ma Rotimi Amaechi na cewa maganar zaɓen fidda gwani da ya kamata a kwankwasa ne a tsayi da takarar da wanda zai iya lashe takarar shugaban ƙasa. Da cewar Rotimi Amaechi, idan ko ana so a yi magana ta gaskiya to ya zama wajibi kuma a duba tsarin da za a yi wajen tsamo ɗan takarar da ya ce idan dai consensus ne to zai amince da shi ne kawai idan shi aka baiwa takara, amma idan aka ce wani za a ba to ba zai amince da wani tsari na consensus ba. Da Rotimi Amaechi ya ce idan ana neman mafita kawai tafi dandalin direta a zaɓen fidda gwani na cikin gida, jam'iyyar ADC ta haɗa kan kawai komai ta fanjama fanjam. Cikin irin wannan kalamai aka hangi shi ma Alhaji Atiku Abubakar da ya mai da tashi takardar sha'awar taka takarar shugaban ƙasar na jefawa, inda ya ce a ga 'yan Najeriya dole fa sai an jefar da ɓangaranci ko saka siyasar da ake saka addini ko maganar saka kabilancin, da ya ce kawai a kalli cancanta ne idan an zo zaɓen fidda gwani a tabbatar da Atiku Abubakar din aka fitar takara ya zama dan takarar shugaban ƙasa. Da Atiku Abubakar din ya ce idan aka tafi dandalin dire zaɓe ba abin da zai hana shi ka da Tinubu. 'Ya'yan jam'iyyar ADC na wannan caccakar juna ne kuma ita jam'iyyar na gaya wa duniya cewa ai ficewar Peter Obi da Kwankwaso mata riga ta kashe mata ƙarfi. Jam'iyyar ADC da ta bayyana wannan rana ta Alhamis tana mai cewa idan dai bikin baje bayanin gaskiya za yi, to fitar Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso ba ƙaramin rauni ne a cikin jam'iyyar haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya ba. Da cewar mai magana jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya, Mr. Bolaji Abdullahi, dole ne a fito a gaya wa juna gaskiya cewa a matsayin Peter Obi da Kwankwason da suka taka takarar shugaban ƙasa, kamata ya ce ana dunkule guri guda da su Atiku Abubakar da sauran 'yan takarar da za a dinkari gwamnatin Tinubu don timurmusa ta. Amma maganar ficewar Peter Obi da Kwankwason da suka karta layi, ga kuma Atiku Abubakar da sauran 'ya'yan jam'iyya a gefe guda, wata barazana ce ga jam'iyyar ADC. Da mai magana yawan jam'iyyar ya ce a gaskiya wannan ba ƙaramin illa yawa jam'iyyar haɗaka ta ADC ba idan ana so a gaya wa juna gaskiya. To sai da ke dama mu mun daɗe muna ba ku damar dire bayani na gaskiya. Bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga dan ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa shugabanni wai suna tunawa da hisabi kuwa? Sakon Idris Koli Koli, noman talaka Sobawa Kubau. Sakon mana gaba ko ya ce ina muku fatan alkhairi, ku faɗa jam'iyyar APC me jiya ta yi maballanta na yau, sai dai mu ce Allah ya raka taki gona. Sakon Nasiru Alhassan mai ruwa, jihar Katsina. Mai wannan sako ko ya ce an ce ka ce ya kamata 'yan siyasa su daina alkawari tunda dai ba sa cikawa, su fito ne kawai su ce a zaɓe su. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Alhaji Idi Kwanti mai sayan masara a Waiko ya ce mu dai muna ta ƙara Yin tuni ga hanyar mu daga Awai zuwa Tudun Saibu ga dukkanin jagororin da ke wakiltar mu. Mai wannan saƙo kuwa ya ce, Allah ka cirewa shinkafa da taliya farin jini a gurin talaka a zaɓe. Sako daga Alhaji Shu'aibu gidan Sale mai man jarimin Kambar Zaria. Ado ɗan Kani gidan wanzamai Doka Kudan ya ce, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su gaba na shi ne. Kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki ba ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 381 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Da ma ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugabantar shirin. Sai kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.